Kai tsaye ina tare da Halima Abdullahi, wacce take yin sana'a ta harkoki irin na huluna, wato sai da huluna masu daraja, hulunan nan da ake kira tangaran, waɗanda kuma aka fi samun su a yankin jihohin Yobe da Borno. Halima, kina jina?
Haka ne. Ina jin Kamalu Nasiru.
Yi mana bayanin, na ga kin fara shahara da wannan harkar ta hula. Yaya kika yi kika shiga wannan sana'a ce? Gadon ta kika yi ko kuma wani dalili ne yasa kika shiga?
Assalamu alaikum Malam Nasiru. Gaskiya alhamdulillahi, hula dai ba zan ce na gaje ta ko na tashi na ga ana yi ba. Ba na mantawa a shekarun baya akwai lokacin da kamar ina university za mu zo hutun sallah, sai baba na taɓa aike na nan da Borat inda ake duk wani mai hula suna wurin kenan. Na je aka zaɓa masa kaloli na kayansa. Sai kamar wasa na ce wa mutumin.
Wato kina nufin kina nufin lokacin kina a jami'ar Maiduguri ne a lokacin?
Eh.
To muna ji.
Farkon ma shiga na ne, ba ma dai zama 'yar jami'ar ba, ina ma remedial ne. 'Yar jami'ar ce dai a taƙaice. To sai na ce masa a shi mai hular ana kiransa Bakura, akan ka tuttura min mana a WhatsApp muka karɓi lambar juna. Zan ɗan sassa a status in gani in gwada. To da Allah ya ikonsa kuma ina sakawa a cikin status ɗin nan. Kowa bana mantawa wasu mutane biyu, akwai ƙanin Sani Kwangila na Kano ana ce mai Alhaji Habu, shi ya fara gani da wani abban ɗan zauna da shi a nan Yobe ma. Ko suka yi ta selecting dai a take ma suka sayi wajen guda 10. Wannan ma ya gani ya ce yana so, wannan ma ya gani ya ce yana so, tun ban san ma ya ake abun ba. Ɗan ci kawai dai ka gane har kuma dai Allah dai ya ɗaukaki abun. Na zo har na shahara a ciki, suna ɗanyi ana wayar min da kaina daga an kawo sababbi za su tura min in ɗan yi posting. To daga nan dai har Allah ya ikonsa kuma na zo na shahara a ciki dumu-dumu, har zan iya sa a ɗinka, har zan ina ƙoƙarin man Allah ya yassare ma akwai shago da nake fulanin buɗewa. To dai akwai ɗan sauran lokaci da muke jira kaɗan ne kafin a ƙarasa.
Wato wannan ya nuna dai sanadiyar mahaifinki da yake yana sa irin waɗannan huluna, ya baki saƙo ki saya masa hula, daga nan abun ya burge ki kika shiga wannan harkar.
Sosai. Sosai ma kuwa.
Ya haka ne Halima?
Kuma da Allah dai
Eh, ina ji, ci gaba da magana.
Da Allah kuma ya ikonsa dai za zama sana'arka. To gashi har kaman wanda ake kira su da manga ko kinde, har ina da contact da 'yan Cameroon da suke ɗinkawa. Su ma kansu wa'inda na fara siyan abin a wurinsu suna mamakin ya aka yi na zo na shahara sosai a gun abu, sai ce iko ne kawai na Allah da jama'a.
Yi mana bayanin yaya nau'o'in waɗannan hulunan suke ne. Na san dai akwai wata shahararriyar hula 'yar bama. Ya suke ne kashin su yadda mutane za su fahimci cewa zanna, wato wannan hular da ake kira tangaran ɗin nan ba wai kala ɗaya ba ne kuma ba a gari ɗaya ake ɗinkawa ba.
Eh. Eh to gaskiya huluna sunayensu daban-daban ne, kuma akwai yanayin quality, akwai kuma yanayin ɗinkinta da za ta ci zare sosai da yanayin style ɗinta. A dai da kwanakin baya akwai hular da ake cewa kinde, ita daman ta ɗan fi tangaran. To yanzu kamar mutanen da ba sa arewacin mu nan kamar 'yan kudu da 'yan sauransu, su kawai sun fi a ce musu dai hula tangaran, su a ganin su ita ce babba, sai ka wayar musu da kai. Amma yanzu akwai hula da ta fita kwanan nan, akwai su miyaram ɗin, akwai kinden ma ɗinki kala-kala ne, akwai wanda ake ɗinka ta a Bama, akwai na Cameroon. Sannan akwai kamar na daɗin da ake cewa su rawaram, akwai su duk dai tangaran ce amma kuma sunaye daban-daban. Akwai ma ita ma a tangara ana ce mata su zulum da sauransu.
Sunan shi sabon gwamnan Borno kenan.
Eh, akwai hulan da ya yi posta, akwai hulan da ya yi posta da ita, to sai aka saka masa sunansa. Amma yanzu akwai huluna daban-daban.
Hawa hawa wannan akwai su da manga, akwai kinde, akwai bangol, akwai miyaram, akwai su a haye, akwai shi nan tangaran ɗin.
A haye kamar sunan wata abuki ake sawa kenan. A haye kamar.
A wannan furuci ne dai na harshen Kanuri a haye ɗin.
Aha, na gane, ai za ku wata waƙa da shekarun baya, a haye yaro a haye.
A'a, ba haka ba ne, yanayin design ɗin hulan ne haka, tana nan da manyan gida. To an ɗan yi ma duk yayin ta kwanakin baya. A taƙaice dai kamar miyaram ɗin nan da sababbin kinde ɗin nan sun ɗan kwantar da yayinta, amma har yanzu wanda bai yi yayinta ba sukan iya nema su ce akwai irinta.
A taƙaice dai wannan kinde da kike faɗa ɗin nan ita ce yanzu hula mafi daraja a wannan yankin gaba ɗaya.
Eh, gaskiya kinde da shi miyaram ɗin yanzu su ne dai manyan hulan da suke tashi ɗin. To amma kaman a tangaran ɗin ma akwai yanayin salon ɗinkin da ake fiffitarwa.
Yanzu kaman watakila kin ga hoton da na saka a shafi na, wannan hulan ta kaina tangaran ce ko kuma muna tangaran ne?
A'a, gaskiya ba muna tangaran wacce. Hula ce mai kyau 'yar bama, saboda na yi zumin hoton na gani. Duk da ma akwai kamar 'yan hijira misali da suka zo daga su bama sun iya ɗinkin. Akwai kuma ita ana cewa 'yar Borno, 'yar Maiduguri. To suna ɗan kwaikwayon salon ɗinkin 'yan baman su yi. To wanda bai fahimta ba, bai sani ba, akan iya siyar mara akan a ce masa 'yar bama. To amma kai wanda sana'ar ka ce, kamar ni ko da a waya na gani na san wata iri ce, na san da wani kalan allura aka ɗinka, na san da wani irin zare ne.
Eh, haka ne, ai zaren akwai wato akwai na koya ma zaren, akwai wanda ba shi da tsada sosai. Da na san irin waɗannan a ce za a sayo mai ruwan goro a fitaci menene. Ga sunan dai sunayen zarurrukan. Wato a taƙaice daga yanayin girman ɗinki ne ko wahalar ɗinka hula da tsarin ta yake bambanta farashin hulunan ko darajarsu.
Eh, to ai ka san ba kowa ba ne, alal misali a ce zai iya sayi hulan da ya kai 25,000, 30,000. To sai a kwaikwaye ta ita wannan 'yar 30,000 ɗin, sai a yi wa mutum da daidai ƙarfinsa. A misali a ce 'yar 15,000, 'yar 10,000, yanda dai zai ga kamar shi ma ai ya sa wannan 'yar 30,000 ɗin, shi ne sai a yi da ƙaramin zare ko kuma yanayin ɗanɗanewan ɗinkin shi ne zai bambanta.
Yanzu Halima, ita wannan hula kindan tana kaiwa kamar naira nawa?
Eh, kamar wanda ake ɗinka ta a nan cikin bama suna iya ta kai 20,000, 25,000 haka har sama ma. Kamar wanda ake kasu daga can Maru Cameroon suna kaiwa 30,000, 32, 28 haka, 25, duk da ana samu, yanayin style ne da yanayin cin zaren shi.
Maɗinkan na Kamarun su ma mutanen Borno da Yobe ne suka je can ko mutanen Kamaru ne su ma suke ɗinka hular musamman?
Gaskiya mutanen Cameroon ne. Yanzu alal misali za ka ga kaman hula da mangaɗin nan, za a ga kaman hula ce ta kaman wanda ba ta da daraja sosai ko?
Eh.
To yanzu kamar a Cameroon akwai hulan 30,000 ma wannan ita da mangaɗin. Da akwai wata da manga da ake kira Atiku ma. Da manga ta asali, to za ka sami 'yar 35,000, 'yar 30,000. Ƙaramar su dai ana samun 17,000, 15,000 in dai na Cameroon ne.
Halima, akwai labarin da zan baki watakila ko kin taɓa ji. A irin yawa irin birane irin Abuja, idan manyan mutane suka ji hula bata kai 80,000 ko 75,000 ba, suna ganin kamar ba babbar hula ba ce. Kuma waɗannan hulunan ne da ake sayarwa naira 20,000 ɗin na 25 su ake lafta musu wannan kuɗin. Kin taɓa jin wannan labarin?
Kai, Malam Nasiru, gaskiya da bambanci.
Ina jin.
Da bambanci da yake ka san ita kasuwa ta kashi kashi kashi, kuma Akwai dai yanzu kamar ni ina da burin mutum ya sai kaya ya ji sha'awa da gaba ma ya daɗa dawowa, ba wai ya kushe ko ya gudu kar ya dawo ya kuma siya ba. Ka gane? To akwai hulan da in ka san yanzu kamar misali ainihi ana siyan huluna na a cikin National Assembly. Sanatoci da yawa suna sa huluna na. To in aka ce min wannan hulan su ne, ko wani zai musu alkhairi ko su da kansu suka nema, ka gane? To akwai daman hulunan da za mu sa musamman a ɗinka don nasu, a yi su da original zare kuma a yi ɗinki na alfarma wanda za ma mu ajiye standby saboda mun san a any moment za su iya nema su ce suna son huluna, ko kuma wanda yake son yi musu alkhairi zai ce na wani babba ne a yi bashi mai kyau da sauransu. To yanayin zaren da za a sa musu mai kyau da yanayin ɗinki da za a yi da ƙaramar allura ya ci zare sosai. To sai sa in ce ma kasuwa kala kala ne. Wani zai iya siyar da 'yar 25,000 ɗin ko 'yar 30 ɗin ya ce musu 80, 70.
Eh, amma dai ku asalin waɗanda kuke sarowa daga masu ɗinkin kuna sa sauƙi a lamarin, wataƙila sai dillalai ne in abun ya shiga hannunsu suke ƙara kuɗin ya zama haka.
A eh, yauwa, to yanzu ka ɗauko asalin maganar. Yanzu kamar misali a ce in wani babba a Abuja yana so, in ba zai yi magana direct mai hulan ba, zai iya wakilci wani nasa. To yanzu misali in a shi nasan da ya wakilta mun siyar mar misali 30,000, shi zai iya cewa an siyar mar 70 ko 80.
To wannan Eh, wannan kuma ƙarinsa ne ba daga gunku ba ne.
Eh, sosai ma kuwa.
Halima, yanzu idan ana neman huluna a wajenki ya za a samu ne, ya kike raba hulunan nan?
Gaskiya Malam Nasiru, ni ina gama a harkar hulan nan raba ta ma shi ya fi min sauƙi. Yanzu kaman a kamfanin Azman da Max Air na Maiduguri, ni gaskiya babbar kwastoma ce a wurinsu. Duk yawanci manajan Max Air ina da contact da shi. A koda yaushe na kira shi zai ɗaga, haka manajan Azman da sauran Red Star na Azman da sauran ma'aikatan Max Air. Har ta mai taxi ina da shi wanda za a kama saƙo zai shiga da shi cikin airport, da kuma mai keke napep wanda zai karɓo daga wurin wanki ya kai wa mai taxi sannan ya shiga. In jirgin da aka riga samu da yake suna da different time na sauka da tafiya. To duk wanda aka samu zan ce a je a kai wa manajan shi wannan kamfanin jirgin za a sa.
Don haka
Kaman in mutum dan hula ta gaskiya ta kewaye ko ina ina a Najeriya nan. Dan har outside country ina iya tura hula idan an nema. Kaman misali wanda yake Abuja ko Lagos, wanda yake Lagos kan dama shi ina aika masa hula ne ta jirgi direct. Wanda yake Abuja kuma zan tambaye ka gidanka ya fi kusa da airport ko kuma ya fi kusa da Jabi. In ka ce gidanka ya fi kusa da Jabi, to zan saka maka hula a Borno Express za a kai maka Jabi. In ya fi kusa da airport zan sa ma hula a jirgi. To sai in ka je zan ce maka to jirgi ya sauka ka je ka amsa. In ma a sauran arewacin Najeriya nan ne ko ina muna turawa a Borno Express.
Wato duk dai hular da ina ji Halima.
Da za ka karɓi abinka a karramance da sauransu.
Yawwa. Abin da nake nufi Halima, duk yanzu wanda yake son ya ga wata hula mai kyau wacce yake so zai iya ɗaukan hotonta ya tura miki hoton, ko in ya gani a wajen ke ce hula kala kaza ne, sannan sai a faɗa masa kuɗin, shi kenan sai a ba da lokaci a turo masa kenan.
Eh, sosai ma kuwa, don ko misali a Facebook ina kaga ina posting hulunan ne kalolinsu hoton. To duk mai so zai bi ni ta DM ya yi min magana, sai ya tambaye ni wannan nawa ce, ko kuma ya bi ni ta Messenger na. In ma a status na sa a WhatsApp dai za a bi ni private. Ba na saka price akan medium saboda kaga akwai wanda zaka ce kai ba ka taɓa mishi discount ba, akwai kuma wanda in ka gan shi ransa yana so, to ko kai baka ci komai ba sai ka haƙura don ka faranta masa ya tabbatar da ya samu ɗin ya ji daɗi, kai ma ka samu lada. To
Na ji abubuwan ya masu kuɗi ne kawai suke iya amfana ko talaka ma za su iya karambani su yi miki magana su samu irin nasu?
Gaskiya Malam Nasiru, kowa ma ina saye masa da hula.
Shine kamar misalin da maka ɗazu, kamar ba zan je ce talaka ba, kamar mai ƙaramin ƙarfi zai ga ta 25,000 zai nace, zai nace ta mamagiya. To ko da ban ci wani abu ba, sai na haƙura ni in bar masa a yanda hulan take. Kaga ai na faranta masa rai ko ya samu, ni ma kuma na samu lada. Amma kuma kamar wanda na tabbatar irin yana da shi, zan ce to menene ma abin neman ragi a abin da ya fi ƙarfi. In ya ɗan damu dai, to komai ya dai kwastoma ka faranta masa rai ɗin, sai a ɗan cire mishi kaɗan, shi kenan. Sai a daidaita. Wani ɗan daɗin cire masa nan da kai sai ya sa ya siya kuma ya ɗan ƙarawa akan wanda ya siya.
Yawwa. To Halima, yanzu idan ana neman ki zaki wace lamba ce za a same ki a kai ko adireshin ki yadda mutane za su yi tuntuɓar ki, ko ta waya ne ko ta sadarwar WhatsApp da sauransu?
Eh, gaskiya ina da WhatsApp number da WhatsApp da call number na wanda in za a kira ni ko kuma a yi magana ta WhatsApp. Sannan ina Facebook da Halima Abdullahi.
Ai sai ki faɗa, ina ga yana da kyau ki faɗa yayi lambar don mutane su samu sauƙin samun.
Eh, lambar da nake business ɗin da shi FTL number ne 081 61 37 07 43.
Eh, ina ga sake maimaitawa mu ji.
081 61 37 07 43.
Shikenan. Halima, za mu ce Allah ya ƙara bunƙasa abubuwa, Allah ya ƙara kawo kasuwar wannan sai da hulunan da ake yi.
To amin ya rabbal alamin, Malam Nasiru.
Eh, kuma wataƙila a bunƙasa abun ya zama wannan wani kamar ita kasuwar sai da huluna ne ta Hajiya Halima Abdullahi, yanda kowace irin hula ake nema in an shiga wannan kasuwar ta dandalin yanar gizo za a iya samu.
Eh, insha Allahu. Sannan na gaya maka ma muna ta ƙoƙarin buɗe shago, kawai dai muna ɗan jiran da Allah ya ƙara buɗawa ne. Ka san yanzu kace da yake yanzu kowa ya mai da yin shago sai na zamani da sauransu. To abin dole.
Amma Halima, duk da haka bari kafin mu kammala.
A hankali.
Eh, kafin mu kammala, baki taɓa samun wani ƙalubale ba a ce a to ke kina ta mace, me ya kai ki ga maimakon ki dinga sai da ɗan kwali gwaggwaro da sani ka koma sai da huluna na maza?
To wallahi Malam Nasiru, akwai ko jiya akwai wani friend ina yana nan a nan Kano, yana nan office na Revenue, yana tsokala na ke kullum sai posting hula. Ya ce wallahi ni yanzu haka kamar business ɗin hulan nan ma ya sa kamar kaga har su gezuna ai sauran ba mene Bazoum da sauransu, ina ɗan su siyar duk dai abin da ya shafi maza kawai ina siyarwa. Kwata-kwata na taɓa yin sana'ar da ya shafi matan ban ji daɗi ba, ba kamar namiji ba da za ku yi cinikin ku ba dogon zance ba ɓacin rai.
Wato ba irin abun nan na Yarbawa, ba kwalo-kwalo kenan.
A'a, ba kwalo-kwalo, yawwa. To sai gaba ɗaya na ga hankali na ma
Ba kwalo-kwalo irin naku na mata. Eh, Halima.
Ke Malam Nasiru.
Eh, gizon mata da yawan tayi su taya a rage su ce kaza, ina jin abin da yake damun ki.
Eh, sosai sosai. To namiji in kuka ce wallahi ɗaya, kuka ce biyu, to shi kenan, amma mace za a iya kwana 2 ana wannan jayayyan, ka gane?
Eh, haka ne.
Eh, shi ne.
Masha Allah, Halima Abdullahi, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya yi jagora ya ƙara sanya albarka wannan harkar taki.
To amin ya rabbi, Malam Nasiru.
Yawwa.
Sai ka zo ka siya kai ma kenan.
Insha Allah zan sa oda ta a turo min hulunan da in Allah da sallar azumin nan ni ma zan saka in Allah ya kai mu da rai.
Eh, to Malam Nasir, kar dai ka zama wanda ba su da haƙuri da za su ce kwana ɗaya dan haɗi. Gara mutum ya jira kwana 2 3 a masa haɗi mai kyau, inda ya ganta ma zai ji daɗi a ransa, ba gaggawa.